Abin da aka samu saɓani shine mai sunna mai biɗa. Mai sunna mai biɗa. Za a yi convention na Qur'ani a Najeriya ko ba za a yi ba? Wanda suke kira ga convention ɗin nan masu kira ga sunna ne, suke cewa maulidi biɗa ne, ko ba haka ba? Amma kuma manzon Allah yayi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi. Abin kaga a luga biɗa ne. In aka yi musu hukunci da abin da suke faɗa, to sun zama 'yan biɗa. Me bambanci sai da maulidi? Su suka ce abin da manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su wannan suke kan mazhabar Ibn Taymiyyah da Imam Shatibi cewa duk abin da ba su yi ba sunansa biɗa, kuma biɗa muharram. Ko kuma muke kan mazhabar jumhur cewa eh, biɗa ne a luga, amma ba zai zama biɗa muharram ba sai idan ya saɓa wa shari'ar Allah. Amma mu ba za mu ce taro da aka yi na karatun Qur'ani in dan Allah aka yi ko ba za mu ce biɗa ba, dan karatun Qur'ani ne. Duk abin da aka yi na girma Qur'ani ko na nuna ɗaukakar Qur'ani ko na yaɗa Qur'ani ko faɗan martabar Qur'ani, ba za mu taɓa cewa biɗa ne muharram ba. Amma in an shi dan siyasa ne ko dan neman kuɗi, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma in dan Allah aka yi, an gane, in dan Allah aka yi, ba wai 'yan siyasa ya suka haɗa mutane ba, su suka fitar da kuɗi suka ce zan ba masu shiryawa kuɗi su tara mana mutane, ana amfani da Qur'ani dan siyasa ba, wannan kuma tsakaninsu da Ubangiji. Amma in dan Allah aka yi, ba za mu ce biɗa ba ne. Amma shine kuma kullum abin da muke faɗa musu.